Hanya ta biyu da ake amfani da can shine wajen expressing permission, wajen ba da izini ko kuma wajen neman izinin yin wani abu. Ma'ana, a duk sanda kake son ka ba da izinin a yi wani abu ko kuma kana neman izinin yin wani abu, za ka yi amfani da kalmar can. Misali, wajen neman izinin yin wani abu: Can I go out? Can I go out? Zan iya fita waje? A nan za mu ga me? Ana neman izini ne wajen gudanar da wani abu, ma'ana ana neman izini ne wajen fita waje. Number two, can she use your phone? Can she use your phone? Za ta iya yin amfani da wayarka? Za ta iya yin amfani da wayarka? Number three, can I talk to you? Can I talk to you? Zan iya yin magana da kai? So a dukkanin waɗannan hanyoyin da muka kawo, za mu ga ana neman izini ne, ma'ana permission, wajen aiwatar da wani abu. So a duk sanda kake neman permission ko kuma wani yake neman permission, zai yi amfani da kalmar can wajen neman izinin yin wani abu.